Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, ina muku sallama na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne yar wannan naku Hajiya Lami Babyface akan wannan dandali mai albarka, wannan kujera na zamantakewan aure akan Gaskiya Plus TV. Jama'a, yau maudu'in da muka kawo, mun kawo maudu'u daban. Yau ina ba wannan murmushi ba, batun aure bai karewa kamar yadda muke faɗi muku. Shi sa mun tsara shi ne akan Gaskiya Plus TV akan zamantakewan aure. Ya za ka yi ka zaman aure? Wani irin rayuwa kake cikin gidan aure? Mijin da zai kawo ka shi ke karewa ya musguna maka, ko dai ke da aka kawo ki kina sa wani salo daban? Shi sa yau muna tare da babban bako a cikin wannan gida mai albarka. Za mu ɗauko maudu'i mai kayatarwar gaske, daɗin aure. Yau in aka ce miki daɗin aure, ki tuna da lokacin da aka kawo ki. Zuwa zuwa haka ake yi, ina gaya muku, ana ɗaukan shi ne, ɗaukan ciki, a haifi, a yi zama, a yi rarrafe, a tattaka, sannan a yi taki. Haka muke samun shi, ko ya muke yin shi. Akan wannan babban kujera na zamantakewa, ki kira 'yar uwanki ku zauna ku ji abin da ke tafiye da mu. Za mu hutu, muka dawo kun ji sauran bayani.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, mun dawo a cikin wannan gida mai albarka. Yar uwa, in yanzu kika bude, ki ƙoƙari ki kira yar uwanki ta zauna, ki karkabe kunnuwanki ki ji abin da ke tafiye da mu yau. Daɗin aure. Haka ce miki daɗin aure, an gama miki komai. Aure akwai daɗi ciki. Yau ba wancan za mu yi ba, daɗin da ke cikin aure. Yau muna tare da babban malaminmu, baƙonmu a cikin wannan gida, wannan kujera. Sunan shi Sheikh Abdul Rashid Muhammad Mukhtar. Ya gabatar da kanshi full. Sunan shi kenan na jera muku. Shi sa yau, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ni ma ya min daɗi ƙwarai da na zo a wannan dandali wanda yake babban makaranta ne da yake ana jin shi ko'ina. Amma kamin mu je haka nan, She mu fara da abin da yake ya wajabta a kanmu, shine alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أما بعد، bayan mun yi godiya ma Allah, muka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiya Allah da ya kamata, domin Allah ne in ya shirar da kai ba abin da zai batar da kai, in kuma ya batar da kai ba abin da zai shirar da kai. Saboda shi kowane lokaci ya kamata muna godiya ma Allah ƙwarai. Muka godiya ma kanmu, ma kanmu muke, domin ka gode mai shi kara ma waɗannan ni'iman da ya maka. La in shakartum la azidannakum. Na'am, saboda shi godiya ma Allah, yanda ake yin a samu ma aure wanda yake mai daɗi kamar kan da Hajiya ta faɗi, wannan shi godiya ma Allah. Domin namiji da na mace, ku san dai kaman wannan aure tun asali Annabi Adam aka halicce shi, kuma sai aka halicce matan shi cikin kashin hakarkarin shi aka haifi matan, ko aka halicce matan. Domin me ya kasance? Domin ya kasance ya zama nasuwa, jin daɗi, su ji daɗin juna. Na'am, saboda shi muna bayani cewa kuma muna kara sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine wanda yake fiyayyen halitta, wanda yake an aiko shi ya zo gwada muna yanda lamarin rayuwa yake na duniya da lahira, kuma lamarin yaya ya kamata a yi zaman aure, kamin ma a yi auren ya ya kamata a yi. Saboda shi muna sallama kuma ma jama'a baki ɗaya, al'ummar musulmi, muna muku sallama, sallaman rayuwar na duniya da lahira, ma rayuwar mu kuma cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Sheikh.
Na'am.
In ka zo cikin magananka, me ake nufi da aure?
Da aure, na'am.
Shi nake so.
Aure, abin da ake nufi da aure shine ya kasance mace da namiji su samu a yi aure, su zama zaman, su kyautata zama ma juna, su kyautata mu'amala ma juna cikin aure. Kowa ya yi wannan, yana kan wannan zamantakewan aure saboda Allah. Domin aure ibada ne. Ya kamata namiji da na mace duka su san kaman auren da suke yin ibada ne. Domin in ka san kana ibada ne, babu makawa ka kokarta yadda za ka yi Allah yarda da kai, kuma Wannan aure kuma da kai babban ni'ima ne. Idan Allah ya yarda da kai, babu makawa in ka gode ma Allah, shi Allah kuma ya kara ma wannan ni'ima. Domin aure shine abin da yake za ka yi ka kasance kowane lokaci kana cikin lada, namiji da na macen duka kuna cikin lada. Even ma aure wajibi ne, according to wasu malumma wai wajibi ne, wasu malumma kuma suka ce wai sunna ne. Amma yadda aka tabbatar da abin aka zo a ƙarshe, aure wajibi ne ga wanda yana da sha'awa, yana tsoro in bai aure ba zai shiga wani hanya da yake ba zai kawo mai dace ba duniya da lahira. Shi wannan mai shin namiji ya kamata ya yi aure, iyayen shi su ƙoƙari su taimaka mai ya aure. Wannan kuma mace kuma da yake ba ta ta zama inda dai ba ta yi aure ba, tana tsoro sha'awa ya gallaba ta, ta je ta shiga inda bai kamata ba. Saboda shi aure ya zama muhimma ƙwarai, domin mu gane tun farkon halittan da aka yi, wanda yake mu duka asalin mu kenan, Annabi Adam da aka halicce shi, aka halicce matan shi da aka ƙashin hakarkarin shi, domin me? Su zama zaman aure. Tun dama Allah na so wannan abu, saboda shi Allah ya ce, "Innahu khalaqa zawjayn azzakara wal untha." Ya halicce sinfi guda biyu, nau'i guda biyu, shine namiji da na mace, domin akwai rayuwar da za su rayu. Wannan rayuwa she bari continuously abin ga samun rayuwar mutum ya zama continuously, ya wanzu. Saboda shi ya halicci namiji da na mace, domin ko ta yaya, ko yaya lamarin su yake, ko da ma su ba musulmi ba ne, ko su kafirai ne sauransu, kowane irin lamari suke kan rayuwansu, babu makawa suna da yadda za su yi su ma su zama namiji da na mace, su zama kamar zamantakewan aure. Amma auren da aka san aure na da kyau shine na addinin Musulunci, domin wannan akwai asali. Kuma wannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana ma kowa, shi yana so aure, kuma yana so mata, yana so aure mata. Wanda baka so lamarin wannan, to ka san baka cikin sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi aure wajibi ne ga wanda in bai yi aure ba, ya shiga wani hanyar da yake bai da kyau, har ya kai kan zina, both namiji da na mace. Amma sunna ne ga wanda yake bai tsoron zina, ko da ma bai aure ba. Na'am.
Sheikh, ina so yi maka tambaya cikin maganan da kai, kamar in yaro ya kai, in mai shi ya kai wani, tankan wanda ya kai wani shekaru kenan, ya za ka yi ka gane kamar wannan yaro na son aure? Za ka kira shi ka ajiye shi ka tambaye shi ne, ko dai alama za ka gani kamar yaron ga take-taken shi ga ya kamata in mai aure?
Na'am. Yaro dai ya balaga ana ganewa, ana ganewa. Kuma zai kasance tafiyan shi, harkokin shi, in ya kasance bai zama kurun, ana ganewa, don wannan abu bai boyuwa. Domin harkokin shi da sauransu, balle zamanin ga muke ciki, muna gani yara, samaruna, matasa, yadda suke harka da mata, mata kuma yadda suke harka da maza. To irin wannan in ka gani, ya kamata ka tashi ka saya. In ke baba ne ko umma ne, ku tashi ku saya, ku tambaye shi cikin me yake, domin kuna gan wasu harkokin shi bai kamata ba. Ku kun haife shi ne ya zo duniya domin ya zama muku mai wanda yake ko da ba ku nan, kuna nan yana muku roƙon Allah, ko ba ku nan ma yana muku roƙon Allah. Wannan roƙon Allah zai tabbata Allah ya so wannan roƙon Allah, babu makawa kun samu dace a duniya ma da lahira, aljanna ma kun samu. Saboda shi, she ku tambaye shi, ya lamarin ka yake, me kake so? Muna gan harkokin, amma in ba gan shi da wannan harka, bai yiwuwa ku tambaye, domin ko da kun tambaye shi, ko da yana ciki ma, zai deny, zai ce a'a. Amma shaida dai kun shaida yana cikin wasu harkoki. Kuma yanzu yaran yanzu ba su boyewa.
Ba su boyewa, sai dai daya daya. Ka ga mai shi na boyewa, mai shi yana cikin asali, yaro ne wanda yake yana da hali sosai. Amma in bai boyewa kuma an sani, amma waɗanda ba su boyewa kuma su ake gansu, su ke da yawa. Na'am.
Tankan rashin boyewan ya sa, Sheikh, nike so in tambaya, in dai kaman ka ga alaman shiga da fitan shi, yadda na yi magana farko, in ka ga alaman fita da shi, wani na nan shi ba ka gani.
Na'am.
Ba ka gani.
Na'am.
Shi sa shin nan, kamar yadda ka ce, shi ba ka iya ka tunkare shi da batun aure. Shi ba iya kira shi a ce, na nemi maka mata, zai maka aure.
Oh, wanda yake, ni dai mai shi balaga, ni kuma iyayen kuna da means, kuna da means, za ku iya ku tambaye shi batun da kuna so ku yi mai aure, kuna so ku samu mai mata, ko kuwa shi ma yana da macen da yake so ya aure, kuna so ku gane domin kuna so ku san rayuwan shi tun da farko. Kuna so ku samu yaron da yake zai gade ku, wani gadi zai gade addinin da kuke ciki. Saboda shi ku yi mai maganar hankali, shi ma ya gane abin da kuke ciki. Dole ya ce ku excuse shi, ya zo ba ku ansa da sauransu. In bai ba ku ba, ku try shi kuma, amma kar ku karfafa mai, domin wasu yara wannan abu zai sa ma ya bar gida. Amma za na yi mai magana kwanci hankali yau da gobe, yau da gobe, kuma a samu mutane malumma a yi mai magana da sauransu, ina gani ya samu dace. Domin me? In zan dai har ya kai lamarin shi bai ya zama shi da farkuna ko kuwa shi da girlfriend, babu makawa hakki ne, domin tarbiya ne ya kamata, tarbiya ana yin ma yaro, kuma bari ya san kaman lokacin ga ya kamata ya yi aure, ko da bai da shi an bashi, an taimaka mai. Amma wani abu ne kamar shiriya yana ga hannun Allah. Allah abin da yake so mu yi ta yi ne, mu yi ta ma yaran mu nasiha, mu yi ta musu gargadi kowane lokaci, batun sallah ne, batun halayyansu ne, duka haka muna musu gargadi. Amma ba ka force wannan yaro ka shirya da shi sam. Ko manzo Allah ma an gaya mai, shi nashi ne gargadi, amma shiriya yana ga hannun Allah. Amma ran da za ka zama ko kuwa ka ce ka gaji da wannan yaro, ko kuwa kin gaji da wannan yariya, to ka sani tun lokacin kana da zunubi wurin Allah. Ke dai gargadin ka ka saya kullum kana yi har ƙarshen rayuwanka. Banda ma batun aure, batun sallah da azumi da sauransu, halayya masu kyau, zuwan karatu da sauransu, duka ya kamata muna ma yaranmu gargadi sosai. Amma bai wa mu force su, domin addini shiriya na ga hannun Allah. Bai wa mu force su, namu ne gargadi har ran da Allah zai kawo shiriya. Na'am.
To, har da Allah zai kawo shiriya, Allah shiryar da mu duka baki ɗaya.
Amin, amin.
Jama'a, kun ji abin da Sheikh ya faɗi. Aure hanyar shi na da nisa. Aure akwai batun yara ciki, zamantakewa kai da yaranka, kamar yadda Sheikh ke faɗi, yana nan abubuwa da yawa. Yanda za mu yi mu samu kan abin nan, yanzu shi muke ciki, muke bin kan wannan pipeline. Sheikh, daɗin aure. Menene daɗin aure?
Na'am.
Muke so mu ji.
Dadin aure. Dadin aure.
Ga kamar ma'aurata.
Na'am, ma'aurata, na'am. Dadin aure yana farawa ga farkon in za ka yi aure, ke namiji. Manzo Allah ya muna bayani cikin wani hadisi, kaman in za ka nemi macen aure, wai tunkahul mar'a li arba, li maliha, li jamaliha, li hasabiha wa li diniha. Fazfar zata din, taribat yadak. Ana auren mace saboda kyauta, saboda arzikinta, saboda nasabinta, yani positionta cikin al'umma, ko iyayenta, ko mene, ko iyayenta sarake, ko menene, na'am. Kuma ana auren mace saboda dininta, saboda addininta. Amma an fi so ka himmanci wanda take da addini. Ya yiwu kai dace, kyakkyawa ce, kuma tana da arziki, kuma tana da addini.
Amma in zan kyakkyawa ne kawai, ko kuwa mai arziki ne kawai, ba ta da addini, an fi so ka zabi mai addini. Domin mai addini shi zai bar ka samu dadin auren gan da muke batu, zamantakewan aure mai dadi. She ka zabi macen aure wanda yake yanda Manzo Allah ya gwada. Yanda Manzo Allah ya gwada. Amma ka dace, kyakkyawa ce, kuma tana da, ko da ba ta da kudi, tana da wani, ta fito wurin family mai kyau, ita da kanta tana da aikin da take aiki mai kyau da sauransu. Sannan addini ake so. Ba ce wai mace tana da kyau ba a aurenta ba, ko a'a, ka yi kokari kana roƙon Allah ka samu kyakkyawa kuma tana da addini. Amma in za ka gan kaman addini ya yi very, very low, addini bai da kwari, to ka yi hankali, ka yi hankali, kaka zabe kyan aka nan, ka muhimmanci mai addini wanda addinin shi fi karfi. Da wannan zai sa a samu dacin aure. Domin in tana da addini, ta san hakkin mijinta, in ta zo, in ta yi aure, ta san wane ne mijinta, wane ne zai sa saboda shi ita ma ta samu aljanna, shi mijin. Saboda shi ta yi kokari yadda za a yi a samu zaman lafiya. Amma in ka je ka aure, ko ka je ka aure wanda ba ta da addini, kudi take da shi, ko kuwa kyau take da shi, kyau nan yana zuwa, ta zo ta fade da sauransu, ko kuwa a'a, ta zo ta fara tana gundura da ke, ta gan kaman kyan nan saboda kudi ma ka aure ta. Kadan, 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 kadan. Shi zo kai wani lokaci ka gan kaman ba ta son ka, ko kuwa ta ga waɗanda suka fi ka. Lokacin kuma ke ma wannan lokaci maybe baka da wani chance kuma kai wani aure, fashe dai ka rungume Allah, ka roka Allah. Saboda shi an fi so mai addini ya fi, an fi so ka zabi mai addini. Domin me? Ita ta san addini, ta san ilimin aure, yadda za a zama cikin aure a dace, ta sani. Kuma ta san hakkinka, ta san hakkinka. Saboda shi ake advice aure wanda yake tana da addini. Ba ce kar a aure kyakkyawa ba ko mai kudi ba, a'a, an aure, amma ka duba wani abu ya fi kyau cikin waɗanga siffofi. In tana da kyau, tana da kudi, tana da mansib mai kyau, ko kuwa tana da nasaba mai kyau, addini, shi addini ya zo low, ka yi kokari ka abin ga, ka yi kokari ka nema mai addini. Shi Manzo Allah ya muna kashedi ko kuwa ya muna advice mu bi wannan, wannan za mu samu dace, albarka cikin aure. Sannan kuma namiji kuma, in zan wani ya zo yana neman diyanki da aure, diyanki mace da aure, ya kamata ki make sure, ko ke namiji ne, ke ne baba, ka make sure wannan mutum yana da addini farko. Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In zan wanda ya zo yana neman diyanku mace da aure, idan kuka gan kamar yana da addini kuma yana da hali, ku yadda a yi aure. Domin wannan abu tabbas albarka ya zo cikin aure. Tunda dai yana da addini, yana da hali, to ku aure. Domin rashin yin haka nan shi kawo barna cikin rayuwa da sauransu. Na'am.
Sheikh.
Wannan asali kenan da yake ake dacewa a samu aure wanda yake na jin daɗi. Na'am. Na'am.
Sheikh, kamar kan da ka ce in ya zo, la'alla ba unguwan yake ba.
Na'am.
Batun addinin shi da kai, ba unguwan yake ba, ka san shi cikin unguwa ba.
Na'am.
Kuma waɗanda ke tare da shi, la'alla inda yake ba unguwan da watakila akwai masallacin da zai ta fita yana shiga, ko ya da kai ka gane kamar wurin addinin shi, ibadan shi?
Ana ganewa domin me? Domin matukan kina so, ko kuwa in baba ne kana so diyanka ko diyanki ya samu zama mai kyau, a yi zamantakewa aure mai kyau na addinin Musulunci, babu makawa, ke ma ka yi kokari yadda za ka yi investigation za ka yi. Na'am, Ke ki samu mutane a je ana a san inda yake, a san wasu abokanin shi, ko kuwa a san wani malamin da yake wurin ko imamu ne, a tambayi batun shi. Na'am, a tambayi batun. Domin ana iya samun mutum ya haddace Kur'ani, amma bai da hali. Wallahi tallahi, bai da hali. Yana happen da yawa. Ka gani, an yi auren, kullum duka yake ma diyanka. Kowane ini abin ga misunderstanding. Saboda shi ba addinin kade ba, kuma ba ya haddace Kur'anin kade ba. A make sure ya halin shi yake. Dole wannan abu yana da wuya, amma ki ma kin kokari ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya yi ki nema wannan, amma kin kai wani wuri ba ka abin ga. Shi ma ya san an zo a investigation kan batun shi. Akwai wasu, ya, kin san zamanin ga batun kudi ne, kowa na so duniya. Wallahi ya je bribe wasu, a zo aka tambaye su, su polishing shi sosai. Bai, kada baki mamaki ko malam ko imam ma, ai ya san yadda zai yi. Amma ki tunda dai kina so gaskiya, la'alla wannan gaskiyan da kika doki kika investigation domin ki samu, ko da ba ki samu gaskiyan ba, la'alla ya aure diyanki, ya shirya shi da kanshi. Na'am, wurin Allah ne, wurin Allah mai sauki, domin ki ma kin iyakacin aikinki. Amma shagaga kawai, mai shi ya zo, shikenan, balle an ga yana da dollars da sauransu, shikenan, balle boga, shikenan, ba wani investigation, tunda da kudi na nan, shikenan. Wannan abu wallahi mu bari, domin rayuwar mu duniya, ba mun zo mu rayu mu samu duniya ba ne. In ka samu yana da kyau, amma in ka samu ka sai aljanna da shi. Dukan mun zo ne, mun zo mu nema lahira ne, ba mun zo saboda duniya ba. Na'am, wasu suna da wasu motives, wasu suna da wasu ahdaf ko kuwa wasu maganganun da suke wai ka yake talauci ko ta wani fuska. Yani ko da ta sata. Eh mana, wai kowane fuska a yake talauci. Talauci gaskiya yana nan, amma in kai kokari ka rungume Allah, kana aikinka na halaliya, la'alla wallahi Allah ma mutane ke gan kai talaka ne, amma kai baka feel wannan. Kai dai abin da kake so, ka yi abin da Allah zai yarda da kai. Gurinka kenan. Na'am.
Sheikh.
Na'am.
Gurinka kenan.
Na'am.
She yau aka waye gari, ga soyayya, ga jin daɗi cikin aure, amma ba arziki.
Na'am.
Ana yin fuskantar wannan.
Na'am, sosai.
Shi sa daɗin auren nan, sun ji daɗin auren nan.
Su
Shi namijin.
Namijin.
La'allan da shi da matan ba a wani abu.
Na'am.
Tare da su.
Na'am. Okay.
Batun daɗin auren nan, ka ga wani ga kuɗin, amma ba jin daɗi.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Ga wani kuma babu, amma zaman da ake yi, ana jin daɗi.
Na'am, na'am.
Me za ka ce hakan cikin wannan?
Taba. Kina nufi wanda ya aure bai da kudi, ko? Bai da kudi, amma still yana manage yanda
zamantakewansu.
Zamantakewa zai yi kyau har su samu jin daɗi da murna da sauransu. Na'am. Wannan abun ya happen, ka san shi mai shin musu ya so Allah, Allah ya so shi. Matukan bai da shi, management da yake yi, amma ana samun jin daɗi. Tsakaninsu akwai jin daɗi. Allah ya so Allah, Allah ya so shi. Saboda shi irin wannan ya kamata kan ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Allah ya yassara mai lamari, ya bar matan shi tana hankuri da shi, da kadan da suke samu na halaliyan da suke samu yana kai su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafificin halitta. Allah ya fi son shi, ya fi kowa. Amma ya rayuwan shi? Bai da arziki. Shi da matan shi, mata kuma ya auri more than nine, suka ce 11, amma ba arziki. Yana kai wai wata 3 ba su dibiya wani abu ba, ba su dafa wani abinci ba. Tamur dabinon ga suke ci, da ruwa suke ci. Amma ba wai shi bai so arziki ba ne.
Allah ya ba shi zaba. In zan kana so ka yi arziki, in bar ka zama manzo, annabi mai arziki, ka zama kaman irin su Annabi Suleiman da sauransu, zan bar ka zama sarki, ka yi arziki, ga zinari, ga komi da komi. Manzo Allah me ya faɗi? Na fi so in kasance miskin, na fi so na cikin talakawa. Saboda shi mutum ka san arzikin, ba arziki shine kwanciyar hankali ba. Zan ka yarda da Allah, ko da baka da shi kana da dabara, Allah shi zai kawo maka kwanciyar hankali. Kana rayuwa baka da shi, amma wasu suka gan da kai sun koyi da kai. Domin amma ba ce ka zama ka rungume talauci ba, kai ta kokarinka, iya kokarinka, kana neman halalinka. In halali ka samu, alhamdulillah. In kuma baka samu ba, kai dai kana nema. Amma ba ce kai zaman ka domin arziki, arziki ba zai zo maka haka ba. Ke ma ya kamata ka force kana nema yau da gobe, la'alla Allah zai maka arzikin, kuma zamantakewa ya kara kyau. Ku kyautata mutum da juna cikin mu'amala. Na'am.
To, Sheikh, she ga arzikin. Ga arzikin.
Na'am.
Shi mijin ke da arzikin.
Na'am.
Amma shi ba jin daɗin cikin aure.
Na'am.
Wannan kuma me kake da shi da zaka faɗi?
Irin wannan kuma ya yiwu tun farkon ba yi, to, in ba yana da arziki, inda dai ba samun kwanciyar hankali, ya kasance inda dai ya kama addini, ya kama addini, matan shi kuma ta kama addini, ina ganin ba kwanciyar hankalin da yake haka. Amma ya kasance rashin kwanciyar hankali ya sa sun buɗe batun addini, ba su yin da kyau, su kama Allah tun asalin nema ita, neman matan shi da neman miji ba su yi shi yadda Allah, manzo Allah ke so ba. Ba su bincike ba, ba su nema mai addini ba, ba su nema mai hali ba. Shi ma bai nema mai addini ba, kawai kyau da kuma watakila mansibi da sauransu. Kyau ya nema. Abin da ya sa wannan abu ya zo, kan kaman in an zo cikin rayuwa aure, zamantakewan aure, kan ba kwanciyar hankali, don dukkansu ba su san hakkin juna ba, ba su san kaman auren da aka yi ibada ba ne, ba su sani ba. Su suna gan kaman a ji daɗi ne kawai. A'a, aure ibada ne, kuma ba ka samun ibada ya zama ibada shi ka gode ma Allah irin yanda ya taimake ka, ka zama mutum, ka zo ku zama kuna zaman aure. Domin Allah ya ce wai ya halicce mata, ya halicce muna matanmu saboda su zama me? Zama mu samu nasuwa da su, mu samu jin daɗi da su. Ya kamata mu duka mu yi imani da wannan abu, mu san halittan da ya ma matanmu ba halitta ba ne da kawai ya yi muna ne saboda mu samu nasuwa. Ki macen ya kamata ki ma ki san kaman ki mijinkin gan da kika samu, ya kamata ki san yadda za ki yi ya samu nasuwa da ki. In zan ba ki aka ba, in zan ba ki aka ba, kin saɓani da Allah, domin Allah ya tambaye ki. To wannan nasuwa da za a samu da jin daɗi yana ga godiya ma Allah. Yanda Allah ya halicce ki, kika zama kina da komi, gabbobinki dukka na da kyau. She bari ka samu mijin kuma cikin jinsinki. Inda Allah na so, inda Allah na so, ya bar matanmu ba su kasance cikin jinsinmu ba. Ya bari ya halicce muna birrai, su ne matanmu, ko kuwa jaki da sauransu, karuna su ne matanmu. Amma da yake yana son mu, she bar matanmu suka zama mai jinsinmu. Saboda shi wannan yana need godiyan Allah. Godiyan Allah kuma ba wai kawai ka ce Allah na gode, alhamdulillah, yana da kyau. Amma godiyan Allah ya kamata ka kudurta wannan godiya cikin zuciyanka, kuma ka bayyana wannan godiya Allah cikin gabbobinka. Shine sallolin da muke yi. Kana tashi, kina tashi, kina kiyamul layl, ki bari addinin ki yayi kyau, to godiyan Allah kenan. Wasu suna tsammanin godiyan Allah nan kawai shikenan. A'a, wani ma lokacin da Allah ba shi ni'ima, lokacin ma yake butulta ma Allah. Ya kamata kowane ni'ima Allah ya baki, Kowane ni'ima Allah ya baki, to ki gode ma Allah. Godiyan nan kake samani kawai Allah na gode. Ki ce Allah na gode, amma godiya a gan cikin halinki. Ya sake, kin sake cikin addini, kin kyautata ma Allah da bauta. Baki wasa da Allah. To lokacin kima kanki, domin Allah ya kara miki wannan ni'iman da ya miki. Allah ya kara miki. Amma ki zama ke bawa, baki godiya Allah, baki san Allah ya baki ni'ima ba. Butulta Allah kake ma. Baka samun dace. Saboda shi abin da yake na akwai su rashin jin daɗin su nan, ko kuma ga kuɗi, ba godiya Allah cikin lamarinsu. Wataƙila addininsu ya yi nakasa. Addininsu ya nakasa. Amma matukan addininsu na nan yadda ya kamata, babu makawa Allah ya sake musu wannan arid ne, wani abu ne da yake ya zo, zai wuce. Amma ba su bauta ma Allah yadda ya kamata, in ma namijin ko matan. Na'am.
To, wai ba ku bauta yanda ya kamata. Shi sa in akwai kuɗi, ba a jin daɗin aure, ya kamata ku bincike kanku.
Na'am, na'am.
Namijin da macen, ku bincike kanku. Wani kuma na nan Allah ya rufa musu asiri ne, amma ana cikin murna, ana jin daɗi.
Na'am.
Shi muke ciki. Ka ji daɗi, ka ji daɗin rayuwanka, ka samu ka bautata ma Allah. Kuma auren nan kuma ibada ne.
Ibada ne, na'am.
Shi yasa da mu je hutu, in muka dawo, kun ji sauran bayani.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
Zuwanku kusan mun manta da sauran TV duka duka, domin kuna waye ma mutane hankali ƙwarai game da addini da zamantakewa, musamman kuna da wani shiri wai zamantakewa, yana burge mu ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri. Sunana Malam Abdulrazak.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mun je mu neman inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo, ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda Gaskiya take.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na Kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
To jama'a, mun dawo a cikin wannan gida mai albarka na zamantakewan aure akan Gaskiya Plus TV. In yanzu kika bude, muna zance ne akan jin daɗin aure na zamantakewan aurayya. 'Yar uwa, batun aure hanyar shi na da nisa, muna faɗi kowane lokaci. Ya za mu yi shaida kaɗan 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 kaɗan. Kun ji abin da Sheikh ya faɗi. Jin daɗin aure, ga arziki amma ba wadata, ba jin daɗi. She ku bincike me muke yi da ba mu samun jin daɗi. Ga waɗanga, duba yadda suke, amma suna jin daɗin aurensu. Jama'a, ku bar mu sa hankali, mu dinga bincike. Muna kan Gaskiya Plus TV akan zamantakewan aure, daɗin aure. Kun san daɗin aure yana nan daban-daban. Shi sa yau muna tare da Sheikh, yana muna fashin baki kan batun daɗin aure. Sheikh.
Na'am.
To, yanzu batun auren nan muke, batun cikin daɗin.
Batun aure, jin daɗin aure. Akwai wani abu muna gan shi kaman wani abu ne simple. Ba mu kaddara wannan abu. Wallahi wannan abu in dai muka kaddara ta, muna yin sunnan Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu, wasu ba kowa ba. In suka aure, more especially first night, suna manta da komai. Saboda shi na farko na ce auren
Tankan farkon dare da aka ɗaura auren.
Na'am, na'am.
Farkon daren nan.
Farkon daren.
Akwai wani abin da ake yi cikin wannan farkon dare?
Godiya ma Allah ne. Domin ka kalle yanda yake, yanda Allah ya halicce ki, kuma yau ya bari kika samu, kika yi aure. Wasu maluma suka ce aure, in ka aure ko ka aure, ka samu cikakken addininka. Domin me? Akwai wasu abubuwa rashin aure zai bari ka je ka she wasu halayen da yake bai da kyau. Amma aurenki kuna taimakan ma juna ne, ke da matanka. Wani abu ne kaman in kana shawa, ga matanka, ka je ka yi sunna da ita. Amma ba mata fa, tunani har ka zo ka shiga inda bai kamata ba. In ka samu matan kuma, first night ya kamata in dai ke mai kiyamun lail ne, in ke mai wani sunna ne cikin dare, kana nafilfili, ka try ko raka biyu ne kamin ku yi sunna da juna.
Sheikh, Sheikh, ina son shigo cikin maganan nan.
ko raka biyu ne. Na'am.
Kai da matan ko dai kai kadai za ka yi wannan raka'a biyu?
Kai da matan. Wannan wani abun da yake cikin rayuwanki ne ko kuwa cikin rayuwanka ne. Ka yi nafila. Ba wai an ce dole ba ne, amma ka yi, godiya ma Allah za ka yi.
Kamar zuwan matan.
Na'am, auren da kuka yi.
Kuka yi.
Ka gode ma Allah cikin nafilan gan da za ka, cikin sujjada ne ko menene, ka gode ma Allah. Ka yi mata addu'a, ita ma ta yi maka addu'a. Allah, wanga mata nan ga, alkhairin da ta zo da shi, wannan alkhairi ka bari ya shafe mu, ya shafe iyalin da za mu tara da sauransu, ya shafe mu har duniya har lahira. In kuma tana tare da wasu tabiya wanda yake ba alkhairi ba ne, Allah ka kiyaye mu duka. Ita ma ta yi irin wanga addu'a. Yana da kyau kwarai. Kuma zan za ku yi bacci, kar ku wasa, ku bari shawa ya gallaba ku. Akwai wani addu'a, mutane na taking shi kamar very, amma wallahi yana da amfani kwarai.
Sheikh, ina zuwa, ina son kafin ka zo wurin addu'an nan.
Na'am.
Wurin sallan da da su yi farkon dare.
Na'am.
Da da su yi nan, za su saya ko dai kowa dai yi nashi ne? Ina son a gwada mini. Shi da itan da su tsaya ne, shi ya zama ta limami?
Eh mana, ya yi haka nan.
Ko dai ita kadai ta yi nata, shi ya yi nashi?
A'a, in suka zama jama'a ya fi kyau, domin Eh, suka yi jam'i ya fi kyau, domin komi jam'i ne, balle sallah akwai tafdil.
suka yi jam'i.
Na'am, in jam'i ne, Kan kaman lada na da yawa. Kin gane ko? Lada na da yawa. Su yi jam'i kaman, amma fashe da ya kasance wani abu ne da yake ba su da iko, dole shi kowa ya nashi. Amma ya kasance ba wani problem, su yi jam'i ya fi.
Shehi, ba wani ikon nan, yau an kawo mai matan shi tare da shi cikin daki.
Na'am.
Ba ikon nan, ko tana riƙe, ko dai shi muke so, ina son a min fashin baki wurin nan.
Yani in tana abin da yake nan akwai, fashe abin da zai hana ta sallah wannan dare shine watakila tana cikin al'adanta.
Shi nake so.
Domin ba sallah, ko ba sallah da in ana cikin al'ada sai an sarki. Amma da gara ta yi sarki, kar ta yi wasa. Wallahi ta gode ma Allah auren da ta yi da mijinta. Mijin ya yi shi kadai tun da shi ba abin da ya hana shi, fashe kuma rashin lafiya. Kuma mutum bai da lafiya, an gwada yadda zai yi ya bauta Allah, ko sallah. Malam, ko kwanciya za ka yi, ka bauta ma Allah ka yi, ka yi sallah ka yi, ko zama za ka yi, ka yi. Saboda shi yawanci da yawa nan, ya kamata bayyana, wasu yawanci da yawa suna in ya je hospital ba lafiya, ba ta sallah, ko ko bai sallah yadda Allah ya mai rangwame. Domin wai, sauki.
sauki, Ya kawo mai sauki.
Wallahi, Allah ya maka sauki. Wai kowane hali kake ciki, in baka lafiya, sallan da ka yi, in baka ki saya, baka ki saya ki sallah, ki zama ki sallah. In baka ki zama, kwanciya ma ki sallah. In baka ma ki harka, wani abu ne cikin hankalinki, kin san yanzu saiwa nake. Cikin hankalinki kin san yanzu Fatiha ya kamata in karanta tunda na saiwa. Kin san ruku'i, na ruku'i, na yi sujada. Duka ya kamata. Abin da zai hana ki sallah ko zai hana ka sallah shine rashin lafiya, shine hankali, in ba hankali.
Daga ka fita cikin hankalinka.
Ka fita cikin hankalinka. Amma yawanci da yawa muna mistake. Allah ya mu duka rahama.
Amin.
Wallahi Allah ya muna rahama. Yawanci da yawa muna mistake, aka je hospital, wasu ma wai a ta count me, ko ta count days da ban yi sallah ba. Na zo gida, kin san kin zo gida.
Ko ba ka zo.
Ko ka san ka zo gida. Kina shaida ko kana shaida wasu na hospital wurin suke mutuwa.
Gaskiya.
Allah ya miki rangwame. Bal tahara yana cikin shurut sallah. Yana cikin shurut, dole shi ka yi. Amma akwai wani lokaci saboda halin da yake ciki, wai taharan ma ko baka ki sallan da ki. Ba abin ga kenan ba. Ba sauki kenan ba.
Sauki kenan ka kawo mana. Sheikh, ni inda ya shige min duhu, kaman yanda ka ce, kaman farkon dare.
Na'am.
Mata da miji.
Na'am.
Shi yau tana cikin al'adanta.
Na'am.
Kai ka iya ka yi sallah, ka yi mata addu'a.
Sosai.
Ko dai ita ta yi zamanta ne, kai ka shafa da kanka kadai addu'a?
A'a, kai mata addu'a mana, abba. Addu'a ana yi ma juna. Kuma more especially addu'an da Allah ke karba sosai. Wallahi in ka san dan wanki ko ka san dan wanka yana need addu'a. Rashin lafiya ne, wani musiba ya same shi, ko wani misfortune ya same shi, wallahi kai mai addu'a, bai san ma kina mai addu'a ba. Irin wannan addu'a Allah na karba, mala'iku ma sai su ce wai kima kina da irin wannan addu'a. Saboda shi zaki wannan addu'a mai kyau ne, kamar yanzu mutane min Palestine da Gaza, haka muna musu addu'a.
Allah kawo
sauki. Ala zahar gaib, wai kai ma mai shi addu'a bai san ma kana mai addu'a ba. Aka dan wanki ko dan wanka bai da lafiya, bai need, shi ya ce wai mini roƙo Allah, ki ma kin san yana need addu'a, ki mai roƙo Allah. Roƙon da za ka yi mai, ki mai roƙo mai kyau, don mala'iku sun ce ki ma Ya shafe ki.
ya shafe ki.
Kuma mala'iku suka yi miki addu'a, Automatically an karbi.
an gama. Kun ji Sheikh, wai aka yi addu'a an karbi automatic, sa mu ta yi da junanmu addu'a.
Na'am,
mu ta kyautata zato.
Na'am.
Mu cire waɗansu mugun abu cikin kanmu.
Na'am.
Kaka yi da ɗan uwanka zaton banza, ko kaki da ƴar uwanki zaton banza. La'alla inda take nan, Allah ya yi mata wannan ni'ima.
Sosai.
Ko ko in ta tsinci kanta tana cikin wani hali, in kina mata addu'a, kun ji abin da Sheikh ya faɗi. She ke ma mala'iku na miki addu'a. Ai, addu'an mala'iku shi authentic ne, ya shiga.
Ya shiga, na'am.
She ya muke da junanmu zato? Cikin maganan Sheikh kenan, mu yi da juna addu'a, mu ta kyautata zato.
Kamar yadda kake yi da mamaci addu'a, shi ma yana maka, dan abincin shi kenan. Ya ba mu musu? Kuna duban sun je shi kenan, kai ma ka je inda suke. In dai kai ɗa na gari ne, ya kamata ka yi da iyayenka addu'a. In iyayenka kuma na raye, su suna maka addu'a ne wai Allah ya sa ka fi su. Amma kai kana yi da iyayenka addu'a, Allah ya kashe su, watakila in wani abu na nan ne, kana Allah Allah ka ci gadon abin da suka ajiye. Amma duba uwa wo, ita na maka addu'a, sai kai kuma kana yi musu addu'a wani abu daban. Shi yasa Allah ya sa mu gane. Sheikh, zo kan zance ka.
Ɗazu na yi batun farkon daren nan.
Farkon dare.
In za a je a yi sunna, don Allah ya tuna da wanga addu'a. Bismillah, Allahumma jannibna min ash-shaitan wa jannib ash-shaitan, jannibna min ash-shaitan wa jannib ash-shaitan ma razaqtana. Allah ka kiyaye mu da shaitani, kuma ka bar shaitani ya nisa da mu arzikin da za ka ba mu cikin wanga sunna. Manzo Allah ce la'alla she wannan sunnan da kuka yi, Allah ya muku rabon yaro. Wai wannan yaro ba kan da za a yi shaitani kusa da shi. Wannan yaro zai rayuwan alkhairi, rayuwan albarka, shaitani bai kusa da shi. Amma muna mantuwa, kan mu zo bar mantuwan na ya rigaye abin da ya kamata. Ya kan kowane lokaci, inda mun manta ne ba mu yi, yanzu nan kowane lokaci mace za ki sunna da mijinki, ko da ya manta ne, ki tuna mishi. In ki ma ka manta, an tuna miki. Ya kamata kuna addu'a. Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Allah ka kiyaye mu shaitani. Arzikin da za ka ba mu, za ka yi muna cikin wanga Sunna, cikin wanga dare, ka kiyaye mu, ka kiyaye wannan arziki da shaitani.
dare.
Wai wannan yaro, to in ka samu kana rayuwa, yaran ka na da halin kirki, suna karatu, sun hafaza Kur'ani, ya ba za ku ji daɗin aure ba?
Tankan wurin nan aka samu farkon daren nan, inda aka samu jin daɗin nan kenan.
Na'am.
Yasa
wannan kuma na ciki, wannan kuma na ciki. Kuma bai kamata ya kasance farkon dare ba, kowane lokaci za ku yi sunna da ya kan kuna wannan addu'a.
Kowane lokaci.
Kowane lokaci za ku yi sunna, ya kama kuna wannan addu'a. Wannan addu'a ba wani abu kamar seconds ne. Ko ba ka yi Larubanci, ka yi da Hausa.
Ko maganan garin.
Allah ka kiyaye mu, ce da sunan Allah, Allah ka kiyaye mu da shaitani, ka kiyaye yaron da za ka yi muna arziki cikin ga dare, ka kiyaye wannan yaro da shaitani. Wannan yaro ya tashi shaitani bai kusa da shi. So da yawa halayenmu na banza, 99% shaitani.
Sheikh, kaman wanda ta, kaman wani na ana ya ce wanga ta kare haifuwa, shi yau za ku yi sunna. Wannan addu'a ya kamata ka ta maimaitawa kana yi, ko dai ya kamata ka ajiye shi gefe?
Wanda ta kare haifuwa.
Kaman wannan na ai an ce ai wanga ta kare
An manta da kuduran Allah. Allah ne Kudura ne sosai, yana da iko, ba abin da Allah bai yi.
nake so.
Ba abin da Allah bai yi. Saboda shi mu muke gana haka nan, amma wurin Allah kai kake fidda tsammani kamar na kare haifuwa. A'a, kowane lokaci Allah ya baki
arzikin haifuwa. Sheikh, kamar wuri 60, 70, watakila Allah dai na iya yin komai shi.
Allah ya gwada.
Ina tambaya ne kamar lokacin nan kuma ka yi waɗannan, ka ta maimaita. Shi yasa in za a yi sunna ya kamata kowane lokaci kana maimaita wannan addu'a.
Na'am, na'am, albarka ne sosai. Albarka ne sosai. Ko da ba ku samu yaya ba, wannan addu'an nan da kuke yi abu ne na alkhairi. Don shaitani akwai aljanni, akwai mutane cikin shaitani. At times, abubuwa da yawa alkhairi ne, ya kamata ana yi. Wallahi ya kamata ana yi domin komai ya tabbata yadda ya kamata. Kuma mutum cikin jin daɗin aure, in kuna so albarka ya shige ku sosai, bai kamata in za ka yi sunna da matanka, domin la haya'a fi din, ba kunya cikin batun bayanin addini. Wai an ki ku zama, ya kan ku rufe wani abu jikinku. Amma yawanci da yawa ka gan kamar mace huntu, shi ma huntu suna sunna, bai kamata ba.
Haka ku rufe wani abu jikinku.
Sai kamata su bidi wani abu kamar zani su rufe juna, zani guda su biyu.
Na'am, na'am, na'am. Yana da kyau, amma cikin funtun nan Bai da kyau.
bai da kyau.
Tun da dai Manzo Allah ce bai da kyau a ki. Akwai wasu abubuwan da ke gudana, ya kamata mu kiyaye. Dukan ga shi ke kawo dadin aure. Domin in kuna zamantakewan aure, wasu musiba da kuma rashin dace da sauransu, ba kan da za ku ji dadin aure. Na'am, ba kan da za ku ji dadin aure. Amma wasu abubuwan da yake muke gan su kaman kananan abubuwan nan, wallahi muka bi, muka bi da horon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma bai faɗi abu sai da wahayi ne. Wahayi ne. Saboda shi ya kama mu kokari muna kula da lamarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu biyayya da shi.
Kun ji abin da Sheikh ya faɗi, ya kamata muna kula. Da na san iyaye na da kuke duban TV ga, da ana ba da wai zanin miji. Yanzu ana aure ba ba da zanin miji. Kun ga maganar Sheikh nan, tankan duba manyan da.
Na'am, na'am, ba su wasa wallahi.
Ba su wasa.
Na'am.
Amma yanzu na da ma Sheikh ka tuna min da magana. Da ana cire a ce wanga zanin miji ne, ana ɗorawa kan gado.
Masha Allah.
Ana cire wannan zani ne atamfa a bayar, wanga na rufa ne na miji. Amma yanzu ba bayarwa. Sheikh, shi dai akwai wani abu da manyan da, da su aka cewa karatu su ma bai je nisa ba. Ka gan wannan azanci na tare da su.
Suna karatu, karatu, amfanin karatu ne. Kai karatu kana aiki da shi. Wallahi, ko ka fita ke professor ne cikin addini, amma in ba ka aiki da addinin da ka yi, wallahi wanda ya yi primary cikin addini, inda dai shi yana aiki da shi, wallahi ya fi ka. Ya fi ka wurin Allah, ya fi ka cikin wurin Manzon Allah, kuma ya fi ka cikin waɗanda suka san ya addini yake. Kin gane ko? Wanda ya saboda shi abin mutanenmu da da iyayenmu nan suna aiki da addini. In suka ji wa'azi, sai sun aiki da shi. Ba su wasa. Amma mu nan, mu zamanin ga, oh.
Shikenan.
An ji ba aiki da shi.
Kun ji maganar da Sheikh ya faɗi. Muna wasa da wasu abubuwa wo. Ba ki samun shi ko ina, ba ki jin shi ko ina, shi kan zamantakewan aure. Zanin nan, waɗanda ba su kai da yaran su, yi kokari. Ana raba shi ne, a yi shi 10 yards ake yi shi, shi a kai da namiji, wai zanin rufa. Kun ga yau cikin wa'azin Sheikh wannan abu ya fito. Amare nawa aka kai musu waɗannan zani? An bari. Ashe wannan zani yana da muhimmanci ga mace da namiji, wai zanin rufa. Kun ga maganar da Sheikh ya faɗi. Shi yasa waɗanda ba kai musu ba, ku yi kokari. 10 yards ne, yadi 10 ake rabawa, ake gaggamawa, a yi shi babban zani, a yi, in ji wasu wai mai lage, a rufa. Ashe wannan zani yana da maganan shi da ake yi, ba mu san shi ba. Ni ba yau gaba, ni ban san shi ba. Ko da ke ni ma dai an bani, amma ban san muhimmancin wannan zani ba. Shi yasa jama'a, wanda bai kai da ɗiyan shi ba, ki yi kokari. Kin ga baki jin wannan magana ko ina, shi kan Gaskiya Plus, kan zamantakewan aure. Na gaya muku, kun tsintsinti abubuwa da yawa. Kar ku bari mu bari. Shi yasa mun bude phone lines yanda za mu yi, mu da ku ke yi. 'Yar uwa kira 'yar uwanki, ita kuma ta kira. In ke da mijinki ne, ku zauna, ku yi zugun, kuna jin abin da ake faɗi. Ya so kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Yau mu da Sheikh ke tattaunawa. Kun ga bashin bakin da Sheikh ya yi muna. Sheikh, ni maganan ga yau ka bari. Dan na san dai ana ba da zani, daga baya an zo ba cire wannan zani. Ana ɗora shi kan faranti ne ma wannan zani. A ce wanga zanin miji ne, zanin rufan shi. Amma an bari. Kun ga kwanciya funtu bai da kyau.
Bai da kyau, bai da kyau.
Ya kamata muna kiyayewa.
Na'am, na'am, sosai, sosai.
Sheikh, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ai kun ji maganan da Sheikh ya yi. Allah ya saka da Sheikh alheri. Mu tuna baya. Ku bar muna tunawa da baya. Mun ciccire waɗansu abubuwa mun ajiye. Yanzu shi ke damun mu. Ku yi hankuri, 'yan uwa. Iyaye, wanga yana kan iyaye ne. Wannan zani, a samu zani mai suna mai kyau a bayar. Wannan ango ma da ya rufa yana jin daɗi. Dan macen ta gaya mai, ai sunan zanin ke ga. Sheikh, Yau dai na yi makaranta sosai da wanga. Me kake da shi da ka kara kan batun jin daɗin aure ne?
Na akwai abubuwa da yawa don saɓani.
Shi a kara muna.
To, na'am, abin da ke na akwai me zai sa a ji daɗin aure. So da yawa namiji yana da wani problem. Wannan problem bai faɗi kamin aure, sai bayan aure za a gane. Ta irin wannan ko da za a ji daɗin aure, an samu daɗin aure ba samu, watakila wannan abu ya cause ma a rabu. Haka kuma so da yawa mace Tana da wani abu in ba ta faɗi ba, iyayen kuma su faɗi ba.
tana da wani abu.
In kuka faɗi, sannan in mace ne ta faɗi, mijin ya yadda ya aure ta kan wannan ni'ima ne. In kuma ya feel kamar a wannan abu sai mun maganta wanga abu, duka alkhairi.
To, in ji Sheikh.
Amma sai ku kiya, ba ku faɗi, sai lokacin da aka yi aure, lokacin za a gane wannan abu. Kuma ka ga watakila za ku ji daɗin auren ku, wannan abu sai kawo rabuwa.
Yana iya kawo rabuwa. Saboda kowa, ni ban san naka ba, kai ma baka san nawa ba.
Na'am, na'am, na'am.
To bai dace haka ne, ya kamata in san naka, kai ma ka san nawa. In yayi ka aure ni, she ka aure ni. In bai yi mini ba, she in bari. Haka kai ma in ka ga nata, oh, na iya zauna da ke. Amma in ka ga ba ka iya ka zauna, she ka sallame ta cikin sauki. Amma kar ku bari a yi amarya na an daga hannu an kare, gele na rawa a kai daki, abu daban. Kun ga rashin bincike kuma na kawo wannan. Shi yasa za mu buɗe phone lines, mu da ku ke yi, kowa ya tofa albarkacin bakin shi. Yau kun ga zamantakewan aure, muna da abubuwa da yawa da ba mu san shi ba. Kun ga yau ni ma Sheikh ya tunasar da ni. Na san an ba da zani, amma ban san wani irin zani ba ne. Ashe akwai abin da zanin ke yi. Kafin wani ya zo kan layi, Sheikh, a ƙara mu kafin wani ya zo kan layi.
To, karuwan nan dai.
Wani ya zo kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yi hankuri, ku rage muryan talabishin ki, da so ki samu ko ka samu mu da kai mu tattauna kai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunan ki da inda kike.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Yi hankuri, sunan ki.
Yi hankuri, sunana Maryama.
To, kina kira daga ina?
Ina Hohoe.
To, Maryama, muna jin ki, ki ga mina mutanen Hohoe.
Sannun ku da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Mun gode. Abin da kuke kara muna. A kuku. To, mun gode.
To, mu ma mun gode. Jama'a, da Allah in kuka kira, ku yi ƙoƙari ku rage muryan talabishin ku da mu da kuke yi, ya so mu samu ci gaba mu duka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Yi hankuri, sunan ki da inda kike kira.
Yi hankuri na, sunana Aisha daga Kumasi.
To, Kumasi Atia, Aisha, muna jin ki.
Program ku na da daɗi.
Mun gode.
Wallahi. Program ku na da daɗi sosai. Sai ba ma ka wani zanin mu. Kun kayatar da mu kenan. Wallahi kun kayatar da mu. Allah biya malam, malam mun gode, Allah sa albarka.
Amin, amin, amin.
Mun gode.
Mun gode, Aisha. Da Allah wanda zai kira duka ka rage muryan talabishin ka mu samu mu da kai ke yi ko mu da ke ke yi, yanda da mu yi mu duka mu samu biyan buƙata. To, wani ya zo kan layi. Salamu alaikum. Me shi ya fita kan layi. Jama'a, wanda zai kira duka ka rage sautin talabishin ka yanda da mu yi mu da kai mu yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a, kuna son ku kira, muna gwada muku yadda za ku yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Yankuri, sunana Hajiya Amina, bakin gota Nima.
To, Hajiya Amina, muna jin ki.
Ban samun ku. Ina min ciwo na kira te ban samu.
To, gashi yau kin samu.
Yau dai time ga ya na, amma ina da nake so game da zamantakewa aure da mazaje mu. Wasu mazan nan na nan gaskiya su duba kaman bala'in uwar gidansu sai su kara aure. Idan suka kara shi suna bugun zuciyar uwar gidansu, suna rashin adalci game da amarin. To wannan ina damuna sosai, kuma ka bincike kuma ka ga kaman uwar gidan ba ta da kunya. Isa namiji kuma na gudun zuciyarta. Sai ka ga kamar inda abin da ya kamata ya yi mata adalci ki mijin bai samu ya yi. Don Allah wannan a yi ma mazan nan wannan magana ina damuna sosai, ba ni kadai ba, muna da yawa cikin kan group mu duka haka suke. Gaskiya TV, Allah ya kara muku dokaka, namu ke ga. Mun gode, Allah ya saka.
To, mu ma mun gode. Aure dai duka shi da bincika yau. Salamu alaikum. Yankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Alhaji Abdulmumin Ulmai, Kumashi Tafu.
To, Alhaji Abdulmumin Ulman, muna jin ka.
Gaskiya TV, wallahi kun kokari kwarai. Wanga program muka kawo ga wallahi gaskiya.
Alhaji Ulman, low muna television ka ya so mu ji abin da kake faɗi. Wanda ya kira duka jama'a, sautin television nan ka rage ko ki rage, mu da ku ke yi yanda za mu ji malam na nan ya so ya bada. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a, ba easy ba ne. Sheikh. Amin wa alaiki salam. Sunanki da inda kike kira. Amin wa alaikum salam. Sunanka?
Wa alaikum salam.
Sunanka?
Wa alaikum salam.
Sunanka, sunanka.
Sunana Saidu Musa.
To, daga ina?
Sunana Saidu Musa.
Daga ina?
Saidu Musa.
Da Allah in kuka kira, Saidu Musa, mun ji sunanka, amma ka rage sautin talabishin ka yanda da mu yi mu ji abin da kake faɗi. Malam na nan ga ya yi baku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. In dai kun ta yin shi haka, ba ku samu yanda kuke so. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Wa alaikum salam.
Sunanka?
Abin nan.
In ka kira, in ka low, ran da za maimaita ka ji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. In ka low ko kika low, ran da za maimaita kin ji abin da kika tambaya. Malam kuma na nan ga ya baki bayani. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Sunanki?
Ayo me. Salamu alaikum, sanda ne Hajiya Lami.
Muna ansa, sannu ka dai, sunanki?
Yi hankuri, sunana Maimuna daga Madina.
To, Hajiya Maimuna Madina, muna jinki. Maimuna, muna jinki. In kika kira, to wani na kan line. Salamu alaikum. In kika kira, ki yi hankuri ki low yanda za mu yi ki ji, ya so mu ji. In ba ka ba ki ji, mu ma ba mu ji. Yau saboda ku muke nan. Salamu alaikum. Amin alaikum. Sunanki?
Ba easy ba ne. Sheikh. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ku bar jin kanku. In kuna jin kanku ba ku samu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira.
Salamu alaikum.
Sunanka da inda kake kira. Na'am. Da Allah masu call, ku yi hankuri, saboda ku muke nan, da mu da ku ke aikin. In kuka yi hankuri ku low, in kika low ko ka low, ran da za a maimaita ka ji abin da ka tambaya da abin da malam zai gaya maka. Amma in ba ka ji ba mu ji, me aka yi kenan? Ba dace da abin da ake nema ba. Ku bari mu ci amfanin zaman da muka yi. Dai zaman ga in ya je ya wuce kenan, shi sabon bakwai abu daban kuma za a yi. Shi sa muna roƙon ku, in kuka kira ku low yadda za mu yi mu ci amfanin juna. Sheikh, yi magana kafin wani ya zo kan batun.
Na'am, game batun kuma akwai wani hali kuma da so da yawa mu maza ke yi. Domin ya yi ka auri mace.
Wani ya zo. Salama. Amin wa alaiki salam. Sunanki da inda kike kira?
Sunana Hauwa Muhammad.
To, Hauwa Muhammad, muna kiran. Malam, ka ce maza ke da wannan.
Su ne ba su hankuri.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka?
Sunana Abubakar Abdullahi, ina kira daga Shukura.
To, Malam Abubakar Abdullahi, babana, muna jin ka.
Wallahi mun murna da program yau da malam ya fahimtar da mu da batun rufe zanin nan. Wallahi mun murna domin ya koyar da mu ababe da yawa. Domin wannan ababen nan su da yawa yana ce tuwo a kwarya. Saboda shi malam, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya kara fahimta, Allah ya kara ilimi, Allah ya kiyaye maka. Ki ma Allah ya kiyaye ki, Allah ya kara miki yawan kwana.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sheikh, ka ce kuke maza kuke da wannan hali. Jikina na rawa, ina so in ji.
So da yawa ana aure yana zuwa ya kai wani lokaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, sannu.
Sannu ka dai, sunanki da inda kike kira?
Sunana ne.
Sunanki? Tsaya da kyau.
Na ce sunana ne, wannan kira daga Bawku.
To, muna jin ki, ki gai muna da mutanen Bawku.
To, muna gode ma. Muna gode ma da malam.
To.
Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin.
Malam kuma Allah ya kara miki ni'ima da karama.
Amin. To, malam, ina so in ji maganan batun maza. Ka san mata muka ji batun maza ka muna so mu san ko menene.
So da yawa auren nan yana zuwa ya zo kai wani lokaci kan soyayyan nan ya fara sakewa wurin to.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira? Tsaya da kyau.
Sunana Maryam.
To, Maryam, muna jin ki, daga ina?
Yi hankuri, daga Ashaiman.
To, Maryam Ashaiman, muna jin ki.
Mun gode ma malam kuwa ya fahimtar da mu.
To. Maryam, tsaya da kyau. Yau, jama'a, muna roƙonku, mun fi son kuna kira.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Muna gaishe ku da aikin ladan da kuke muna.
Muna ansa maka, yi hankuri, sunanka?
Nuruddin Duniya Labari ke magana.
To, Nuruddin Duniya Labari, ga labarin nan.
To, Allah ya muna.
Amin, amin.
Ya ta kulli yau da labarin shi. To, Allah ya ba mu fahimta da ilimin da za mu gane yadda duniya ke tafiya.
Amin, amin.
Duniya na tafiya wani wuri, mu kuma muna tafiya wani wuri. Kamar da malam ke bayani, abin da ke kawo mana cikas cikin aure, na san Wani mostly rashin ilimin ne. Wani sa'ilin kuma wasu kuma akwai ilimin wajen kuma ba aiki da ilimin. Isa wasu ababa ke ta shige mana duhu, mu duka muke ta gamuwa kamar shinkafa da wake. Amma ilimin na san ko ya an bambanta da shinkafa yake, wake kuma ke kwance. Amma wata ne kamar son zuciya muke rayuwar mu, zaman aurayyar mu da zamantakewar mu. Wani sa'ilin ka zauna batun auren yadda ya kamata a yi shi, ana jin kunya wai an ce mutane sun ci ko yan uwanka sun ce ka yi kaza. Sai ana gudun wai idon mutane, ta ga a saba ma Allah. Wani sa'ilin kuma son zuciyar nan ne kawai. Eh, in matan ta ce ni ban yin nan, shi ma ce shi ma bai yi nan. Sai ka ganga ta na zuwa tsakanin mata. Abin da ya kamata ya dutin ta, ita ma tana duban kamar ba dole ba, tun ta zo aure ba ita bauya ba ne. Shi kuma yana duban to shi ma ya auro ta ya ta shi ma ba bawa ba ne. Kin gani tarakai biyu kuma ba zama kan kujera. Dole matsala ya zo. To Allah ya sa mu duka mu gane abin da Allah ya ce mu bi.
Amin.
Allah ya taimake mu duka, ke da malam duka. Assalamu alaikum.
Amin. Mun gode. Duniya labari. Labarin duniyan kenan. Kullum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Yi haƙuri malama, ranki ya daɗe.
Tare da ke.
Ke da malam, na ji, na gode malama. Kai, na gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da yau na samu lamban kunga. Sunana Hajiya Hausatu daga Nkawkaw Zango. Amma laƙabi na Bumbuti, Hajiya Bumbuti. Ina gaishe ku malam. Allah ya daɗe da ranku.
Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau muna ganin yau lokacin kakanninmu a yi ta buga ganga, a buga ƙwarya, ana rawan bori da su abin ga. Da an ka san kaman karatu lokacin ilimin bai zo ba. In an ka haifi ɗan fari, kakanninmu na ce ko abu kake gala te can, wawan banza kaman ɗan fari, ba wawanci ba ne. Ladabin da ka shigo da shi, ka ɗauki wannan cikin yaron nan, ladabin ne ka ga yaron sanyi gare shi kamar ruwan sanyi. Sha ce wawa yake, ba wawa yake ba. Amma ga daga baya, idan an ka zo daga baya, ina so ban so, ina so ban so, ai dole yaro ya ja muna wuka da sanda. Amma na farko sai a ce, a kai don Allah te can, ai kai wawa ne, kamar ɗan fari. Ɗan farin ba wawa ba ne. Sai sa Ubangijin Allah, malam mun gode maka. Allah ya daɗe da ranku. Kuma Ubangijin Allah mun roƙe ka ɗiya da jikoki da su da saura. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Na gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Malam, kaji mun ji kuma na ɗan fari kuma. Ashe abin da ya sa kenan ake cewa ɗan fari, te can ɗan fari. Kaga abin da ta faɗi. Karuwa kenan.
Na'am, na'am, na'am.
Oh, ladabin da uwan ta zo take yi nan shi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Sunanki da inda kike kira?
Yanko sunana Ummul Khairi Idris. Ina kira daga
Saya da kyau, Ummul Khairi Idris.
To.
Saya da kyau.
To, kina ji mu?
Eh, muna ji.
To, Hajiya, mun gode da wannan maudu'i da kuka kawo mana. Amma shi ina saurare daga baya na tashi ba shi. Wannan maganar da ma ke yin batun zani ba. Sai malam na bayani batun zani, mu ma ban ji wurin ba, shi sa ina son.
Malam na cewa me?
Bayani batun zanin rufon.
Eh.
Mu sani, mu gane.
To, batun zanin rufan malam ya fari tunda yanzu kika wai ta zo kan batun zanin rufa ne.
Okay.
To, wa alaikum salam. Wai ta buɗe lokacin zanin rufa ba ta ji abin da malam. To, salamu alaikum. Da mu ɗauki last call, ya so mu shigo gida mu tattauna da maganan da aka yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira. Yi hankuri, sunanki.
Ku sunana Maimuna daga Madina.
To, Maimuna Madina, muna jinki.
Ku san da ne.
Sannu ka dai.
Malama, Aunty Hafsa da Hajiya Lami, Hajiya Lami ke kike.
Eh, ina jin ki, Hajiya Maimuna.
Ina kuma gaisuwa ne da zan ba ku, sannu ku da ƙoƙari.
Sannu ka dai. To, Hajiya Maimuna wai gaisuwa ta zo ta yi muna. Salamu alaikum. To, Malam.
Na'am.
Ya kamata mu shigo ita wanda ta kira ta ce batun zani.
Zani, okay.
Ba ta ji ba.
Na'am, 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 na'am.
Malam na nufi, excuse me, Malam na nufi kan batun zani mata da miji, yana da kyau ku rufe jikinku sannan ku yi sunna.
Na'am.
Kar ku kwanta funtu. Amfanin ba da zanin da ake yi da ba mu sani ba kenan. Wani na nan zanin in aka bashi ya ɗora ya yi shi laferu kenan. Kun ga mutanen da amfanin wannan zani kenan. Sannan ita kakanmu Hafsat da ke Nkawkaw, ita kuma ta ce kaman ya faru kaman first born.
First born shi na wani
She ta wau ya ta, excuse me to say, ku yi hankuri. She ga me shi na yin wani abubuwa, shi an ce tafi can, kana yi kaman ɗan fari.
Na'am.
Koko ɗan farin shi haka yake. Kaga yau ita kuma ta gwada muna abin da yasa, dan in kika zo farko, ai kina nan idonki na ƙasa ne.
Na'am.
Ba ki gama fuska ma da mijinki. Akwai yanda yasa in an samu irin wannan, tankan yaron ya samu ladabi tun wurin.
Na'am.
Shi yasa ake ce mu muna da aka ce maka ɗan farin wawa kenan. Kaga ita kuma Hajiya Hafsa ta zo ta ba mu wanga. Shi yasa zamantakewa ki yi ƙoƙari kina ji, muna samun karuwa.
Na'am.
Yau malam ya kawo nashi, gashi mu Hajiya Hafsa daga Nkawkaw ita kuma ta kawo nata. Batun zanin ga ni na san ana ba da zani, an zo ba bayarwa. Amma yau na ga muhimmancin zanin nan da Sheikh ya faɗi. Yasa malam, me kake da shi? Ka yi batun mazan nan.
Batun mazan, so da yawa ba hankuri. Domin auren yanayin lokaci, wani lokaci kun so juna, shi zo abin ya fara sakewa da sauransu. An fi so wannan lokaci a kara tausayi, a kara hankuri. Domin Ubangijinmu Allah da kanshi ya yi bayani kan haka nan. Wa ja'ala bainakum mawaddata war rahma. Soyayya da kuma hankuri da juna da tausayin juna. Akwai wani lokaci wannan abu za ka yi, shi tafiya ya zama tafiya mai kyau. Fushi da yawa shi zo kasance watakila matan da kake da shi matan kirki ne, kuma zama da ita, hankuri da ita zai yayyafa muku wasu abubuwa masu kyau. Shi rashin hankurinka. Domin Ubangijinmu Allah ya ce, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an fa yaj'al Allahu fihi khairan kathira." Wai mu yi zamantakeya da matanmu, zamantakeya wanda yake kyakkyawan mu'amala. Ya yiwu wani lokaci ka ki matanka, maybe ya fita ranka da sauransu, amma Allah na gaya ma wai ka hankuri. Domin ya yi wani lokaci abin da kai ka ki baka so, shi Allah ya sa alkhairi mai yawa ciki. Maluma suka ce alkhairi na shine me? Wannan mata ka zo baka so har baka hankuri ba har kai ku rabu, amma watakila ka hankuri da ita, shi hayyafa ma yaran kirki, yara masu arziki, yara malumma da sauransu. Domin hankurin da ka yi, domin maganan Allah kuma bai faduwa. Wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum. Ya yi ka zo baka son abu, amma wannan abu shine alkhairi a gare ka. Domin mata, maluma suka bayani kan wannan. Ya yi abin da baka son nan, kai hankuri da ita, shi ta zo ta haifa ma yaran kirki, yara malumma, yara masu kudi, yara manya. Saboda shi hankurin kan wannan abu ya afku, domin ni na wani abu ya happen kamar story, amma ba story ba ne, hakan ne ya afku. Ina kalle abin sosai. Wanne an kawo mai mata, iyayen shi, shi ma mutumin kirki ne, ma shi kyakkyawa ne, wallahi handsome man ne. Bai so matan, amma ya hankuri da iyaye. Ya suka ce, "Dai hankuri, ya hankuri, ya hankuri."
Bai sunna da matan, amma ran da ya je sunna da ita duka ta doki ciki.
Ikon Allah.
Ran da ya kai shekara bai sunna da ita ba. Ran da har suka haifi mata da maza. Kuma yaran, masha Allah, masha Allah. Allah ya sa alkhairi ciki. Me yasa? Shi ya hankuri, ya biyayyan iyaye. Wataƙila ya je ce bari in je aure wanda nake so, ta zo ta ka. Saboda shi batun Allah dai ba wasa ba ne. Ya kamata mu yi ta Hankali kan batun Allah da sauransu.
mai da hankali.
Ya kamata kamin ka aure ka bibiya da maluma da sauran almajirai, ka je a gwada ma yanda ya kamata ka zama zaman aure, hankurin da ya kamata ka yi. Kai namiji kuma hankurin da za ka kamata ka yi.
Shi sa Sheikh, yana kai wani wuri ku duka kaman kun gundura da junanku. Shi sa inda hankurin ya kamata ya zo kenan.
A work hankurin sosai.
Tanka wurin alheri, wurin alheri yake.
Na'am, na'am. Domin Allah ya faɗi, wai ya yiwu ba ka so abin, ka ki abin, kana kyama abin, shi Allah ya sa alheri ciki da yawa. Shi maluma suka ce arziki haifuwa ne. Kuma wannan yaro, yaran da za ku haifar nan zama yaran kirki. To me kuke so cikin aure?
Sheikh, magananka na ƙarshe. Na'am. Saboda lokaci na halaran mu.
To, magana na ƙarshe dai shi wai man la yashkurun nas la yashkurullah. Shi mai gidanmu, wanga makarantar da haji, wallahi abu ne wanda yake alkhairi ne mai yawa. Saboda shi muna roƙon Allah, Allah ya sa ƙoƙarin shi ya fi haka nan, kuma Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka. Kuma da kuka yi aiki tare da shi, kuma Allah ya sa muku albarka da alkhairu da yawa. Dukkanmu Allah ya tattara mu duka, kamar kan da Allah ya tattara mu a nan, ya tattara mu duka cikin Jannatul Firdaus al'ala.
Amin.
Allah ya saka mu da iyayenmu da iyalinmu baki ɗaya. Allah ya taimaka baki ɗaya. Ina gaida sauran jama'a, ina gaida babban malaminmu Professor Sharubutu da kuma babban malaminmu Sheikh Alhaji Ibrahim, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Yanda suke, muna koyi da su domin sun yi ƙoƙari ƙwarai, suna haɗuwa wasu munasabat. Wannan sa dole ya kamata ya Ahli Sunna da Ahli Tarika da sauransu, ya kamata mu yi baki ɗaya. Akwai wasu abubuwa manotin ne, shi mu mai da shi magana magana, saboda shi mu koyi da malumman mun ga yaso lamari ya tafiya yanda ya kamata. Allah ya taimaka mu baki ɗaya, Allah ya kara haɗuwa da mu, haɗuwa na alkhairi mai albarka. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
To, kun ji abin da Sheikh ya faɗi. Dan doki wanga dama in gaida Hajiya Rabin Bawa da kike bani kaya nike wanga program da shi. Allah ya miki baiwan yara uku tagwaye. Hajiya Rabin Bawa, Bawa Sarkin Fawa Tanko. Allah ya kare muna ku. Allah ya raya muna yaran nan. Haifuwa biyu, yara biyar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Irin taimakon da kike mini, da kike yi da wasu ma, Allah ya saka miki da alheri. Ubangiji yana maka kyauta ne ta wani hanya. Hajiya Maimuna, masha Allah, ke ma ina gode miki da irin taimaka da kike yi, mayafi, riga, takalmi da kike taimaka kan Gaskiya Plus TV in zo in yi program da shi. Sannan mayafin da na rufan ga kuma, Saf Collection tana Nima ita kuma. Ita kuma Hajiya Fatuma ke run wannan business. In kika je mayafai yanga kin same su daban-daban da takalmuna. Ita kuma Allah ya saka mata da alheri. Hajiya Nana Kado, Kado Bare Bare, ina gaishe ki. Sannan ina gaida producer na Kamaluddini Muhammad, ina gaida kai, ina gaida JM Zakariya, ina gaida kai. Sannan ina gaida shi mai duba cameraman mu, ina maka gaisuwa sosai, Ridwan, Allah ya kare muna kai. Wannan program da muke yi, masu taimako na duka, Allah ya saka muku da alheri. Laifin daɗi karewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa.
Bata min budurta, na kamu da cuta.